Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda Bilan Abdul ta rubuta mana. Shi ne Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 57. Alhamdulillah sosai, zuwan mama ya taimaka wa Zinira don tana ɗebe mata kewa da rage wasu abubuwan. Tana kwana na huɗu ma da zuwa, sai ga wata dattijuwa, Hajiya Iya, da ta sa aka kawo mata daga Bauchi ta iso. Nan ma ya haɗu ya ƙara suka haɗu suka ƙara taimakawa Zinira ɗin sosai, don mama Ai mace ce mai ƙoƙari da haƙuri. Gashi ba ta da yawan hayaniya ita ma, ga kuma tsafta. Hakan yasa ta sa su ta zo ɗaya da AK, duk da dai iyakacinta don taya aikin gidan mama ke musu girki. Wani lokaci kuma Zinira ɗin kan shiga da kanta ta yi hidimar. Little kuwa dama ta koma hannun mama, yanzu ma a ɗakin ta yake kwana abinsa. Haka aka ci gaba da turawa turawa har Allah ya sauka Tinini lafiya daga danya. Ta samu ‘yarta mace mai kama da ubanta sak. A ran da ta haihu, a ranar aka ɗaura aurenta da Lado, bayan 40 za ta tare. Baba bai gaya wa Sa'ada Zinira ba sai kusan kwanaki 5 da haihuwar ma. Dukkansu sun mata addu'a da fatan alkhairi, suka kuma aika musu da abin da Allah ya hore musu, tunda duk ba sana'a suke ba. Don Sa'a ma makaranta ta koma. Dr. Mahmud na son ta haɗa kwalinta na secondary school da shirinta da halin inna ya sa ta kasa haɗawa. Da shiririta da halin inna ya sa ta kasa haɗawa, tunda koda ta koma bayan baro Zinira dan ya bata kammala ba, tunda komawa ta yi ta fara daga JS1. Ranar tarewa ma da ƙyar AK ya yarda suka tafi ita da Sa'a, amma ya tabbatar mata banda kwana ranar za su dawo. Don ko Little ma bai bi ta ba, ita kaɗai ta tafi. Hanif ya tafi kai su ita da Sa'a da su Bahijja. Sun sami tarba mai kyau don kowa sai ji da su yake sun zama tamkar wasu taurari a dangi. Baki ɗaya kowa na ta tausayin Zinira da fatan Allah ya sauke ta lafiya, ita ma Sa'a Allah ya bata nata, don har yanzu dai babu cikin. Ganin yadda jikin Inna ya ƙara rincaɓewa ya sa hankalin Zinira da Sa'a ƙara tashi, don Karima da ke gidan tana kula da ita ta ƙorafi kenan da mita. Wani lokacin ma sai yaya Gajeje ta yunƙuro ta zo ko matar baba ta mata wani abin. Karimar na zaune ta ƙi. Kiran AK ta yi ta sanar masa, bai wani jazancen ba, ya ce ta haɗa shi da Hanif, don tun ma ɗazu yake neman sa ya gaza samu. Ita ma ɗin ya neme ta ya ji yaya suka sauka, amma bai samu ba sai yanzu da ta kira sa. Umarni ya ba ma Hanif ɗin akan su taho da Inna Kano ba tare da Zinira ta sani ba. Sai da aka idar da sallar la'asar baba ya tunkare su da zancen. Murmushi kawai ta yi, bata nuna bata sani ba, a ranta kuwa tana mamakin yayin nata. Kowa ya ji daɗin abin da AK ɗin ya yi, don haka ana gama shagali ba su zauna aka yi a kai amarya ɗakin ta ba, suka tattaro za su taho. Wai kuma Karima za ta biyo su, baba ya ce bata isa ba, yaya Gajeje za ta bi su daga baya, ita ko ta zauna danya. Sa'ama da nufin kwana ta zo, amma jin Zinira ba za ta kwana ba kuma za a tafi da Inna, sai kawai ta shirya ta biyo su. A Shira Hospital suka sauke Inna, inda Dr. Mahmud ya san da zuwan nasu don sun yi magana da AK. A nan suka bar masa Sa'a bayan sun ga komai ya daidaita na kula da Inna. Hanif ya wuce da Zinira gida ya fara ajiye ta, sannan suka wuce gida su ma da su Minal. Tun daga ranar jinyar Inna ya dawo ƙarƙashin kulawar su AK, amma yaya Gajeje ta zo daga danya tana tare da ita asibitin. Kullum sai Zinira ta je ta duba ta kamar yadda Sa'a ma haka. Alhamdulillah, kuma jikin nata na kyau, ba kamar sanda tana danya ba. Dan magungunan masu kyau da tsada ake mata amfani da su. Ga kulawa ta musamman da take samu daga mazan 'ya'yan nata. Baba ma lokaci-lokaci yakan zo duba ta, shi da 'yan uwansa da amaryarsa da Karima.
A haka Zinira ta ci gaba da turawa har aka shiga kwanakin jiran tsammani na haihuwarta. Zuwa yanzu kam sosai ba ta da lafiya tamkar cikin Little. Dan dole ma aka koma da ita zaman asibiti. Kwanakinta 6 asibitin, a wata safiya ta wayi gari da naƙuda. Sai dai fa tamkar cikin Little jini ya balle mata. Ga haihuwar shiru. Hankalin yake ya kowa ma ya fi na kowa tashi. Hakan ya sa Dr. Mahmud ya ba da shawarar kawai a yi mata CS kafin ta jigata ƙarfinta ya ƙare. Babu wani jayayya yake ya amince, zuciyarsa fal tausayin halin da take ciki, yayin da yake rayawa a ransa ko wannan tashin hankalin da ta shiga a wancan karon na haihuwar Little ya isa hana su fara zaman lafiya da jin daɗi. Shi kam sai yanzu ma yake ganin matsalar da suka yi ta fuskanta na rashin jin daɗin rayuwar auren su, kullum faɗa da fitina shi da Fara. Ko wannan halin da suka zama sanadin jefa yarinyar nan ya isa su rasa farin cikin rayuwar auren su ai. Don Dr. Mahmud ya tabbatar masa da haka, ta sha irin wannan wahala a wancan karon ma. Alhamdulillah, an mata CS, aka ciro 'ya'ya biyu, mace da namiji. Zo ka ga murna wajen kowa. Shi kam AK duk da yana murna da samuwar tasu, hankalinsa na kan matarsa. Sai da ya ji tabbacin kasancewarta cikin ƙoshin lafiya sannan hankalinsa ya ɗan kwanta, har ya amshi jariransa kyawawa masu lafiya, yana mai jera ma Ubangiji godiya da ya bashi kyautar su da silar da Allah ya halatta masa bayan ya cire tsammani daga hakan. Inna da ke ta samun sauƙi tana zaune, don yanzu takan ɗan motsa jikin, aka sanar mata da haihuwar Zinira. Hawaye kawai su Sa'a suka ga tana yi, amma bata ce komai ba. Hakan yasa suka gagara fahimtar na menene. Na daɗi ne ko na nadama ko na baƙin cikin har yanzu. Oho, masu ƙarfin ajin ma ba su san ta ne ba. Don a cikin ƙanƙanin lokaci Shirawa suka cika a asibitin domin taya 'ya'yansu murna da samun wannan ƙaruwa. Waɗanda ba sa kusa kam, irin su Khalifa da Adala, tuni hotunan babies ya isa ga wayoyinsu. Addu'o'i dai kam sun shata, kamar yadda Zinira ma ke shan tata na fatan samun lafiya. Don kowa bai ganta ba ita kam, har AK ɗin sai da daddare shi ma ya samu tana barci ya ƙure ta da ido cike da tausayi da ƙauna, don duk ta rame sosai fiye ma da duk lokacin da cikin yana jikinta. Sumbatar goshinta ya da hannunta yana mai jera mata addu'o'in samun lafiya. Sauran 'yan uwa kuwa da abokan arziki ba su sami ganinta ba sai washe gari zuwa sannan ta farka, alhamdulillah, kuma tana gane kowa da amsawa kowa gaisuwarsa. Lokacin da ta ga 'yan jinjirayen nata da farin cikin da ke shimfiɗe a fuskar AK, murmushi ta dinga zubawa ita ma a ranta tana musu addu'a. A fili kuwa sai ta dinga nuna alkunya, su Hajiya Iya na mata dariya. Sai dai har cikin ransu hakan da ta yi musu daɗi, don yaran yanzu da ba kawaici gare mu ba akan 'ya'yanmu ba, ko da na farin ne balle na biyu. Sai dai kuma wata sabuwa, wannan karan ma tamkar haihuwar Little, ruwan nono ya zamar wa yaran damuwa, don da sun sha cikinsu duk sai yake kumbura su yi ta kuka, ga namijin da son abinci tamkar ubansa. Hankalin yake ya tashi matuƙa da hakan, amma da Dr. Mahmud ya sanar masa haka dama suka sha fama akan Little, sai ya ɗan samu natsuwa. Yanzu ma magunguna suka haɗa mata, amma sai mama ta ce wani al'amarin kamar ba na asibiti ba ne, yana da nasaba da jinnu, sai an dage sosai ma Zinira ɗin. Kowa ya sha mamaki, amma sanin wace ce ita a wannan fannin yasa duk suka amince. Ita ce da kanta ta fara harhaɗa ma Zinira magungunan gargajiyan, ta fara amfani da su, ta ce insha Allah komai zai daidaita. Kwananta 8 a asibiti aka sallame ta. Kwananta 8 aka sallame ta. Alhamdulillah, zuwa yau kam yara sun sha nono kuma babu wani matsala da ta biyo baya. Hakan ya saka kowa farin ciki da jin daɗi. Yake ya ga amfanin wannan sani na mama da yake ta ƙorafi a kansa, tun daga shi ta ba ma matarsa magani an kuma dace. A ran da aka sallame su, ranar mamma ta iso Najeriya. Zo ka ga murna a wajen da ta yi tozali da 'yan jikokinta. Su Adila ma an iso daga Lagos su da tawagar Momi. Haka ma Goggo Maryama, inda ma da aka sallamo ta nan yake ce a kawo ta ta huta sosai kafin a maida ta danya.
Kai tsaye gidan Hajiya Iya aka wuce da Zinira, za a yi suna a can sannan su koma gidansu su ci gaba da jego kuma. Yara sun ci sunayen Hajiya Iya da Baffa, Aminatu da Kabar. Za ake kiransu da Aman da Anam. AK ya zata mamma za ta yi fushi, sai ya ji bata ce komai ba. Ya ji daɗin hakan don ko ba komai ya yarda ta dawo hankalinta yanzu kam. Ɗan Zini sai mu ce Allah ya raya ke da 'ya'yanmu angon jego. Ke da yayanmu angon jego. AK dai ba san biɗa yake ba. Da haka aka shirya ƙwarya-ƙwaryar liyafa a nan harabar gidan a lokaci aka ci aka sha, kowa ya gode ma Allah. Don a 'yan ɗan 'ya'yan ɗan Musa 'yan Bauchi sun cika gida dam domin taya murna, haka ma mai jego da jarirai sun sha kyau har sun gaji, masha Allah. Kowa ka gani sai son barka, amare ma da yawansu suna maƙale da cikunansu ƙanana sai fatan su ma Allah ya sauke su lafiya. Kwana 2 da suna yake takura dole su Zinira su tattaro su dawo gidansu. A ranar kuma 'yan danya da 'yan ɗan Musa suka koma su ma 'yan Bauchi a shegari suka kama gabansu, sai kuma wata ta taso. Zinira ta yi farin cikin kasancewar gidan cike da jama'a, don kuwa ga mama ga mamma da suka koma sashen fara suka zauna, ga kuma Mama Ali, Mama Ai, ga yaya ga jeje, ga inna Karima ka makalewa ta ta kibin 'yan suna, ga inna ga Karima ma makalewa ta ta kibin 'yan suna, sai Tinene da Atine su suka koma da amaryar baba. Ganin al'amurra komai ya daidaita, jikinta ya yi sauƙi kamar ba yanka ta akai ba. Alhamdulillah ya sa ta ƙudurin tunkarar AK da batun dawowar fara gida. Don ita ko ita ta ma fi son ta dawo haka nan, tunda dai ta san zuwa yanzu ta horo. Don su Minal suna bata labari da suka je da Giranni kwanaki duba fara ɗan abin gwanin ban tausayi, duk sun fita hayyacinsu ita da Zakiyan, don horo mai tsanani mai martaba yasa ake ta musu ba tare da sanin kowa ba. Idan ka gansu ba za ka taɓa ɗauka su ɗin ba ne, 'yan gayu 'yan ƙwalisa masu ji da naira a bankunansu. Suna zaune a falonta na farko ita da Yaya Gajeje da Karima. Yaya Gajeje tana shirya 'yan biyu da aka ma wankan safe, Zinira ma ta nata don tana cikin kwalliyarta tamkar ba jego take ba. Har Karima da tsokanarta da ci gaba da kashe ɗauri baban 'yan biyu ya lallaɓo a samo gambo kafin 40. Ya ilahi Allah, Allah yaya Karima bar mini baki, ina ni ina wani gambo ana zaune ƙalau. Dariya suka sanya mata. Suna cikin dariyan ne Mama A'i ta shigo riƙe da hannun Little da ke kuka wai ya faɗi. Dubansu duk suka maida gare sa. Karima na kamo hannun Little ɗin da faɗin, "Yaya aka ne Abdul?" Faɗuwa ya shigo da gudu ya ci karo da kujera. Mama A'i ta ba ma Karima amsa. Baki Zinira ta taɓe tana miƙa ma Yaya Gajeje famfas da za a saka ma Anam, ta ce, "Maganinsa kenan, shi dai a rayuwarsa ya ta gudu, ban san daɗin me yake ji ba, sai ka ce wani ɗan ƙwallo." Yaya Gajeje ta katse ta da faɗan, "Ai tsautsayi dai baya wuce ranarsa. Sannu ka ji Abdul, ka daina gudu wannan gidan naku da ke cike da kayan santsin nan. Ni kaina babba idan ina tafiya wallahi a hankali nake yi don ji nake kamar zan faɗi." Dariya Karima da A'i suka yi. Zinira ta ɗan murmusa da zancen Yaya Gajejen tana mai da hankalinta ga Little. "To gudun me kake yi?" Baki ya tura gaba yana makalewa bayan Karima. "Daddy na ya ce na kira ki zai je anguwa." "Na ji, to kace ina zuwa." Sai da Little ɗin ya fita ta duba Mama A'i, ta dubi Mama A'i, "Mama, an gama haɗa abin da ya rage ɗin ne?" "Eh, an gama Maman Abdul, har ma na maki karambani na shirya a tire." Ai aiko kai aiko na gode, ai ba karambani ba ne, Zinira ta faɗa tana miƙewa. Fita ta yi domin kai masa kayan breakfast ɗinsa. A falo ta same sa zaune ya ci gayu cikin ɗanyen shaddar ash, yana zaune a dogon kujerar Little a kusa da shi yana duba masa kafarsa da ya ji ciwo. Ko da ta yi sallama bai ɗago ba har ta ƙaraso inda suke ɗauke da tray ɗin. "Barka da hutawa." "Barka," ya amsa mata yana ɗan ɗagowa ya dube ta. Duk yanda ya so mai da idonsa ga kafar Little ɗin kuma sai ya kasa. Ta yi ɗan murmushi da ɗauke kanta ganin kallon da yake mata.
A ajiye nan ko dining? Limshe idanu yayi ya ɗan buɗe a kanta cikin kasalar da ta same sa yanzu, ya ce, "Ajiye a nan kawai." Saman center table ta ɗaura tire ɗin da duban kafar Little da ke cikin hannunsa, shi kuma wannan me ya samu kafar tasa? Iska yake ɗan furzas ya ce, "Faɗuwa ga waje har ya fashe. Taimake mu da man zafi ma a ɗaki." Bedroom ɗin nasa ta nufa tana faɗin, "Maganin mai gudu kenan idan yana tafiya." Murmushi kawai AK da ke binta da kallo yayi, don a kwanakin nan da ta haihu duk raman nan da ta ciki da ta yi nan ta ɓace, duk ta ɓace, sai wani irin buɗewa ma da take yi alamar lafiyar da ta samu. Miƙewa ya bi bayanta yana ma Little gargaɗin ya jira sai ya dawo. Zinira na ƙwaƙwarin fitowa suka ci karo, baya ta koma tana faɗin, "Osh, yayanmu zaka fasa mini kai ko kuma ni zaki fasa min ba?" Ya faɗa yana matsota. Kallonsa take da mamaki, ganin dai da gaske kanta yayo, ta yi sauran faɗin, "Yayanmu, wani abu ya faru ne?" "Faruwa ma kan madam," ya yi magana yana kamo hannunta da jawo ta jikinsa. Hancin sai ya cusa cikin wuyanta yana magana raɗa-raɗa, "Ko tausayi na ma ba kya jikin barni da kwana da Little, ke kina can kina morewar ki ko?" Dariyar zancen nasa ya bata, amma sai bata yi ba, ta yi murmushi da ƙoƙarin ƙwace kanta. "Yaya mu, ai amfanin mata biyu kenan, ni ina fama da wannan fiɗan, ina ni ina ɗaukar ka. Kawai Anti Fara ta dawo, ka gani sai na yi 40, sai na yi 40." Gani ta ya sake ta baki ɗaya yana tsuke fuska, ya watsa mata a harara yana jan guntun tsaki ba tare da ƙara cewa komai ba ya juya fita a ɗakin. Bayansa ta bi da kallo tana murmushi a fili ta ce, "Ka gama mazuranka ne, ka gama mazuranka ne, don na san kana son kayanka." Iske shi ta yana zuba abincin a kansa, yana zuba abincin da kansa, ba ta yi magana ba, ta matsar da Little kusa da shi ta zauna. Ina wajen ciwon Alhaji?" Ta faɗa tana kamo kafar Little. Nuna mata yayi, ta buɗe man zafin ta shafa masa, yana wani da baki da ya rarfar da hannu. "Daddy, ka ce ta yi a hankali, zafi." "Oh Allah, Allah, yaron nan sai ka kashe auren da babu soyayya, yanzu shafa maganin ne da zafi?" Zancen nata ya ba ma AK dariya, amma sai ya gimtse bai yi ba. Ya dai kamo hannun Little ɗin yana ba ta amsa a daƙile. Dama can babu soyayya ne ai. Ta san da biyu ya faɗa dan babu. Dan haka ta ja bakinta ta yi shiru, sai dai ta ci gaba da kallon su. Yana cin abincin yana ba ma yaransa har suka kammala. Bai wani jima da gamawar ba ya miƙe yana kallon agogo. "Saifuddin zai kawo muku cefane, don ba zan dawo ba sai dare. Insha Allahu." Miƙewa ita ma Ziniran tai da faɗin, "Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi. Me za a dafa maka da daren?" Kallonta ya cikin ido, santa da buƙatar ta na da ɗawainiya da shi. Ya ja numfashi da duban inda Little yake, ganin hankalinsa ma ba a kansa yake ba, sai ya sake kallonta. "Abinda nake so a dafa mini kam ai ba bani za a yi ba, sai dai na yi manage da tuwo." Murmushi ta tana mai da kanta gefe don ta san ina ya dosa. Ta hau tattara kwanukan. "Ni yayanmu, Allah fitina kake karowa kullum. Na kawo mafita kuma ka ji haushi na, ke dai kika sani," ya faɗa yana nufar ƙofa. Murmushi kawai ta yi ta ci gaba da abin da take, sai da ta kammala ta tisa ƙeyar Little da bai ma lura da fitar daɗin nasa ba. Ya rufo sashen a sashenta ta same sa zaune suna gaisawa da su ya gajeje yan biyu duka na a jikinsa, yana kallon su zuciyarsa fes da farin ciki. Inda yake Little ya nufa, ita kuma ta nemi waje ta zauna. Ya ɗan jima a falon suna maganar jikin Inna da ya fara leƙawa tana barci da su ya gajeje kafin ya ba su yaran da musu sallama ya fice. Bayan ya jefe ta da wani kallon "duk randa na kama ki", murmushi mai sanyi kawai ta masa da raka shi da addu'a. Shi ma daga nan sashen Fara ya shiga, inda ya samu su Mamma na karyawa, sun gaisa nan ma ya ɗan zauna suka taɓa hira, sannan ya musu sallama ya bar Little a nan ya fice. Daga ranar Zinira bata sake masa zancen Fara ba har Allah ya sa suka yi 40.
A radda ta 40 ɗin kuma su Mamma ke shirin tafiya Katsina duba su Fara, daga can su wuce London. Gaba ɗaya Zinira sai ta shiga damuwa don zaman su a gidan ba ƙaramar shakuwa ce ta shiga tsakanin su ba. Gani shine zai kai su Katsina da ta sake ɗaurewar masa zancen dawowar Fara, sai ya ɓalɓale ta da faɗa, duk da ta san baya son wargi, bata taɓa ganin fuskarsa irin yau ba. Ita kuma yadda yake mata ihu a kai yasa ta fara kuka. Suna haka Mama ta shigo falon, saurin share hawayen Zinira tai, tana ƙarƙaro murmushi da ima Mamma ɗin da ke bin su da kallo sannu. Daga haka ta zame ta gudu ta bar su, don ta san tunda Mama ɗin ta shigo nan da kanta magana za ta yi da shi. Da kallo ta bi Zinira har ta fice kafin ta maida ga AK da ke ta wani ɓata fuska. Abdulmutallab, bi kai ma yarinyar nan? Guntun tsaki ya ja yana murza goshinsa. Me zan mata kuwa Mamma? Ita ce da neman fitina kawai. Shiru Mamman tai tana kallon sa cike da nazari, sai kuma ta ɗan girgiza kanta da cewa, fitina kamar ya? Ai kowa ya san Zinira ba ta da kwaramniya, don ni dai a zaman mu gidan nan ban ga wani abin asha daga gare ta ba, sai dai ajizanci irin na ɗan adam kawai. Amma yarinya mai kawaici da kunya ga haƙuri, sai dai idan kai ne da laifin, tunda sarai na san halinka, ba wai baƙona ba ne ba. Me ya haɗa ku? Ni fa Mamma babu abin da ne mata, kawai ta ishe ni da zancen Fara ne. Kallon sa kawai Mamma ke yi don maganar yarinyar ta ne da faɗa sosai. Maganar yana yin ta ne da faɗa sosai. Ta sauke numfashi da gyara zamanta. Abdulmutallab, na san Fara mai laifi ne tabbas, amma kar ka manta har da gudunmuwar mu, kuma maganar ta da yarinyar nan take maka ta san kanta ne, don wannan hali ne irin na mutanen ƙwarai da sake tabbatar maka ita mai tarbiyya ce da hangen nesa. Ni ba zan ce dole ka dawo da Fara gidanka ba, amma zan baka shawarar ka daina ƙuntata yarinyar nan akan abin da ba laifinta ba ne, sai ma alkhairi da take son ɗora ka a kai. Ita rayuwa komai ɗan haƙuri ne ai, idan akwai haƙurin sai komai ya zama labari wata rana. Shi dai kansa na ƙasa, bai ce mata komai ba har ta gama zancen Fara da Ziniran ta ɗauko abin da ya shafe su, sannan ta tsoma baki. Duk da Zinira ta san su Mama ba su rasa komai na rayuwa ba, sai da ta shirya musu tsaraba domin girmamawa, musamman turarurrukan humra da na wuta da a koda yaushe suke yaba ƙamshin a cikinta da gidanta. Hakan yasa ta sa Hajiya Falmata ta haɗa musu na musamman akan musu fakejin nashi. Sai gashi har da ƙwalla da za su wuce, ba ma ita ba, hatta su yaya Gajeje sun ji babu daɗi. Inna ma da take ɗan magana yanzu kuma takan ɗan motsa jikinta, tafiya ce dai ba ta yi, sai da ta nuna alhinin tafiyar tasu, don kullum sai sun shiga sun gaida ta sau uku a rana babu fashi. Duk yadda Zinira ke share hawaye, AK na kallon ta ta miro. Ya ɗan murmushi yana cizon lips ɗinsa, don yau kam ya san ango yake, tunda mama ta daure mata ƙugu sai da ta yi 40, duk da ba haihuwa ta yi da kanta ba. Bai san mama na masa wayo ba ne ba, tana ta gyara masa Zinira ɗan a ɓoye. Ga gyaran Hajiya Falmata da take ɗora ta a layi, haka ma Hajiya Iya kullum cikin faɗa mata dabaru take yi. Ita kanta ta san idan ta je hannun boss ɗin nata sai ta yaba ma aya zaƙinta, shi yasa yau duk take a tsure. Kasancewar da Little ya tafi, suna wucewa mai ƙunshin da za ta yi mata tana isowa, ƙunshi aka yi mata na gani na faɗa. To masu sauraro duka, bari dai mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.